Idan ka sa katin nan, in ka ma'ana ka sa katin 100, wataƙila za ta iya jawo maka 10,000. To amma ta yaya?
Shi ne question ɗin.
Ta yaya?
Ka gani?
Shikenan kawai na ji an faɗa, sai ta to ai wanda ya gani ta yaya ɗin nan. To kaga kenan akwai wani abu da ina buƙatar sai na sani. To ya za a yi sani? Sai na je makaranta.
Abin da muka ce kenan, abin da muke so mu koyar wa mutanen mu kuma da yaren Hausan da za su gane. Domin China me suka ci gaba? Saboda suna koyarwa ne da yaren su. So mu muka ce bari mu ma mu koyar ire-iren waɗannan bayan Allah da Allah ya ba su ne, shi ne za mu gayyato su koyar da mu da Hausan da za mu gane. In muka tashi rubutawa, mu ma rubuta shi da Turancin tunda mun gane da Hausa. Ko ba haka ba ne? Ta ba Turanci duniya take so ba, to sai mu rubuta muku da Turanci da kuke so, amma tsatsan karatun da yaren da muka fi ganewa aka karantar da mu. So karatun da za mu yi a Salinga ɗin da muke magana da Hausa, za kusan 80% or 70% na karatun da Hausan da ka iya shi za mu yi. Saboda haka idan ka ɓata lokaci tun yanzu da kaga muna karɓan 15,000 ko 20,000 ka ce ya yi tsada, to wallahi gobe da 500,000 ɗinka ma karatun zai maka tsada. Sai ka roƙa maka ce don Allah, don son Annabi, a taimaka mana.
Yanzu idan ka kalla, to yanzu ake magana yanzu a Web3 kawai sai kasance ni yanzu na iya, misali, akwai abin da ga abubuwa da dama da na san kowanne zan yi shi yanzu, ko yanzu da nake muke magana nan, gashi ne ba danna wayar nake ba kawai ba, ko ina samun kuɗi.
Ka gani, saboda ka riga ka yi programming.
Na riga na programming ɗin, na riga kuma a duk a cikin Web3 ɗin ne gashi nan ina kuma suna nan, ba wai guda ɗaya ba, suna nan birjik, sai wanda ka zaɓa.
Jama'a, mu koma makaranta. Wallahi haka malaman addini su ma muna ba da shawara a yi ta bahas, a koma makaranta, a yi ta research, a yi ta bincike. Abubuwan 2026 zai zo da abubuwa da dama, amma duka a yi haƙuri. Ni musulmi ne, shi yasa nakan ba da misali da addini na, sorry, duk yana nan a dunƙule a cikin Alƙur'ani. Wallahi duk bayanan da muke ɗin nan is there in the Quran. Wa aka turo ya mana bayani? Shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga mu musulmi, mun yi imani cewa manzo Allah shine aka turo, saboda mu ne al'umma na ƙarshe, last abin daga kuma mu kanmu sai tashin kiyama. A ƙarshe sai aka ce mana walal akhiratu khairul laka min al ula. Duk wannan abin da kake gani na jin daɗi na waye, to wancan kuma na ƙarshen ya fi. Ka gani? Saboda haka mu koma mu ta karatu. Muna fata Allah shi taimake mu.
Saboda haka yanzu idan ka kalla da in kana wani aiki ne ko makamancin, dan yanzu kaga mu a gurin mu, duk da gashi mun yi ilimin, alhamdulillah, mun dan karanta abin da Allah ya fahimtar da mu karanta, sai muka ga yanzu idan muka ce irin karatu ne namu na boko, ba amfani da yake mana yanzu. Amma wannan ilimin technology na Web3 da waya da sauransu da AI, sai kasance a wallahi ya jingina wancan qualification.
A tun yaushe.
Kuma yanzu abin da zai biyo shi yasa na ga Pantami a satin nan yana magana, suna kira wa gwamnati ta yi ƙoƙari ta shigo da artificial intelligence cikin kwasa-kwasan Ai ba a son yi ne.
Ai ya sha yin wannan magana. Ya sha yin wannan Wallahi ya sha yin wannan magana.
Me dalilin da yasa ba a son yi? Mutane Duk sanda mutane suka ilimtu da shi, ai ba za a bautar da su akan yadda ake yi.
To ba a so ne a tashi daga ƙarnin Da gangan.
Shi ne. An baka sun fi so a koda yaushe ko mutanen mu ku gane. Wallahi wa'annan shugabannin da kuke gani, a koda yaushe sun fi so su barka da damuwa guda ɗaya. Wannan damuwa ita ce ƙoƙarin ka ya za ka ci.
Yes. Ai ta nan ne ake bautar da mu.
Shi ne.
Ta nan ne ake bautar da mu.
Ka ci abinci kawai. In aka baka da wani tashin hankali, baka da wani tunani, tunaninka a nan zai ci tafiya.
Ai baka sani ba. Mu a nan, tunda a arewa muke, bari mu bada misali da arewacin Najeriya ɓangaren mafi yawancin mu tunanin mu kenan, ya za a yi mu ci.
Ci abinci.
Akwai wani malamin addini, ba zan iya tuna ko waye ba, na musulunci, yayi wannan magana, yace da ƴan arewa za su canza tunaninsu daga yaya za a yi mu ci mu yi jima'i, to To ƙwaƙwalwanku zai buɗe, kuma za a samu wata sabuwar al'umma in matuƙar muka canza wancan tunani.
Shi ne.
Na sha lokacin da nake aiki a wani gidan talabijin, na sha ba da misali, na ce da a ce haihuwan nan za ka ɗauki gatari ne ka je ka samu dutse, falalan dutse, ka dinga kafta sannan yaro ya fito, to da ba zai ringa haka ba.
Da ba za mutum ba zai
Eh, wallahi mutum zai yi hankali. To yanzu an kawo maka sauƙi a gidanka, yanda za ka yi abubuwa duka an kawo maka sauƙi, amma a'a, mun saba da old fashion.
Yanzu kaga misali, yanzu idan ka ɗauka, idan kana da yara guda 10, yanzu kamar program ɗinka na ka, saboda arhashi da kaga ka sa na ga dubu a last highest 20,000.
Eh, wanda ma zai zo aji. Na ce maka har yanzu akwai masu cewa ni ban san me ciwon kaina ba. Wallahi har yanzu.
Ai garaɓasa ce, garaɓasa.
Wallahi har yanzu akwai wannan bai san abin nan.
Wato Topic ne wanda duniya take da buƙatar masu ilimin abin nan. Dan mu ko yanzu misali, ai BSB Academy a America take. 2022 ina nan Najeriya, na yi attending class free. Lokacin sun kawo ilimin ana so a yi ne ba na blockchain da ya yi ba.
Ka gani?
Sai muka yi participating. To abin da nake son ma albishir, yanzu sun daina yi.
To za ka sa kuɗin da ka gani ko?
Free suka ba mu kai.
Yes. To ai mu ma kaman free za mu yi.
Ai shi ne haka.
Sai in an shiga an gano ilimin.
Sannan
To next, sai mutum ko nawa kace mishi da gudu zai zo ya ce zai da gudu.
To Saboda yanzu kaga ilimin da kake so, wannan ilimin ribar yanzu kaga ina da 'ya'ya guda 10 misali. Ina jin ka gano zan sako su gabaki ɗaya. Yaran nan nawa duka zan ɗauke su, ina ganin ka ba da wannan bayanin, zan maza in ɗauko su gaba ɗayan sai na kawo su makarantar ka.
Ka gani?
Na ɗaya, na san yayi arha, saboda ni na san yadda ne fafutuka na fahimci abu.
To ka gani? Kuma ka san me ya tsadan shi nan gaba.
Na san me ya tsadan shi nan gaba. Sai in kawo maka su. Idan na kawo maka su, insha Allahu a watan da za ku gama su gama, kan su gama, na san a cikin yaran nan kowanne zai fahimci yadda ba sai ya ce min, "Baba, yau ina da matsalar ₦2,000 ba ko 3,000."
Ƙwarai kuwa.
Dole zai fahimci yadda da wayan nan ya san inda zai ga abin da zai aiki na minti 10 ko minti 20, zai ja 'yan kuɗaɗen shi, shikenan kuma ya zama.
Yanzu bari ma mutanen mu albishir, musamman ma 'yan community ɗinmu na Salinga, na so so ne, amma an ce son kai yafi. Yanzu haka za a ba mu wani aiki ne na nemo mutane guda 1,000 a arewacin Najeriya wanda za a ba su aiki. Misali, bature ne zai yi meeting.
Na gane.
Iyaka aikinka kawai ka shirya mishi Zoom ɗin kawai, ka tuttura wa mutane.
Kawai.
A sati misali fa, a sati ya baka $500 a sati. $500 nawa ne?
Dubu ɗari, $500 zai zama 700,000 da wani abu haka.
To a sati abin da za a baka kenan. To yanzu muna nan muna ta ɗan tattaunawa ne akan wannan magani, ya za mu yi. To baka da wannan ilimin, ya za ka yi? Ka gani, amma an ce ka zo ka bada 15,000 ko 20,000 a koya maka wannan ilimin. Ka gani, yanzu nan mutane kusan 1,000 za mu nema, matasa wanda za su yi wannan aiki. Iyaka kawai ka karanta mishi email, ka yi reply. Kai shi kenan. Ka ga amfanin menene artificial intelligence, amfanin web3, amfanin abu.
Kuma daɗin daɗa ne ma in ƙara akan bayanin. Duk yayin da mutane kuna ganin wannan wuri da Salinga take magana, wallahi na rantse muku, wallahi tallahi, alherin da duk wanda ya zama participant, ya zama ɗalibi na wannan Salinga, abubuwan da za su biyo masa baya, wallahi sai ya mamaki.
Insha Allah.
Don ko mu sai mun ba da gudunmuwa da duk wanda ya shigo sai ya amfana da kanshi.
Sosai.
Don saboda ban buɗe ban baran lasa ma duk mu muna nan, to amma daga can inda tushen abin yake, su za mu gaya masu cewa ga wanda suke da ilimi sun zo sun ilimantu da wannan abin, kuma su za su ba ku abin da za ku yi. To amma ba duk wanda bai kasance ya zama ya samu ilimin ba, ba za mu sa shi a cikin
Shine ne, ka gani, ai kwatankwacin bayanin da ne ma mutane kenan yanzu.
Shi ne gaskiyar
Muna fata Allah shi taimake mu kuma ya ba mu sa'a, Allah kuma ya shige mana gaba. Amma dai musamman ma malamai, ina kira, wallahi a nemi ilimin nan domin abubuwa za su zo yau.
Komai ya koma, komai zai koma digital.
Gaskiya tsakani da Allah.
Komai zai koma digital.
Yawwa.
Komai net zai dawo.
Kuma Ƙur'anin nan daidai yake da kowane zamani. Duk abin da ka gani ya zo a yanzu, da wani zai zo gobe, da wani zai zo, yana nan a cikin littafin nan. Yawwa, da fata Allah ya dace da mu. A madadin shi akramakallahu, muna godiya, Malam Muhammad Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Wannan shine ainihin sanarwar mu da ake gani yana zuwa muka lokacin muke programs ɗin na karatu. Za mu fara January, za mu fara by end of December za mu gama registration in Allah ya so ya yarda. In Allah ya sa kana da rabo, fine. In kuma kace zaka zo late admission ne, to kila kuɗin ka kuma ya fi haka tsada. Da fata Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.